Alhamdulillah, jiya Juma'a Adam A. Zango ya zama sabon ango, jama'a. Kamar yadda nake gaya muku, jiya Juma'a an ɗaura auren jarumi Adam A. Zango, wanda yanzu haka A. Zango ango ne yau. So muna mika saƙon godiya, muna mika saƙon
Yanzu yanzu nan na shiga TikTok, sai na ci karo da wani bidiyo da ya ɗauki hankalina. A cikin bidiyon, ɗaya daga cikin manyan aminan jarumin Kannywood Adam A. Zango ne yake bayyana cewa yau ɗin nan aka ɗaura wa jarumin aure, inda a bidiyon aka nuna shi yana taya Adam Zango murna. Tuni dai wannan bidiyon ya fara tayar da kura a kafafen sada zumunta, inda mutane da dama suka fara tambayar me yasa jarumin zai sake yin aure a daidai wannan lokacin, ganin cewa kwanaki kaɗan da suka wuce labarin rabuwarsa da tsohuwar matarsa Maimuna Fireti ya cika dandalin sada zumunta, wanda hakan ya jawo ma jarumin Kannywood ɗin maganganu iri-iri a shafukan sada zumunta. Idan har wannan labarin ya tabbata, mutane da dama suna ganin hakan zai iya jawo ma Adam Zango maganganu, musamman saboda irin sukar da yake fuskanta a kafafen sada zumunta kan batun aurensa da rabuwarsa da matan nasa. Wasu mutane sun daɗe suna kallon Adam Zango a matsayin mutum mai yawan aure da saki. Akwai majiyoyi da ke cewa jarumin ya yi aure kusan sau takwas, inda daga baya ya rabu da duka matan. Wannan kaɗai ya isa ya sanya mutane cikin tambayoyi, domin idan mutum ya yi aure irin haka da yawa, ba zai yiwu a ce dukkan lokutan laifin yana ɓangaren matan ne kawai ba. Dole shi ma akwai nashi laifin. Sai dai abin tambayar shi ne, menene yake faruwa da Adam Zango har ya kasance ya zama dalilin rabuwa da matan nasa bayan sun shafe wani lokaci suna soyayya kuma suka yi aure? Wannan lamari ya jefa mutane cikin tambayoyi da dama, musamman ganin yadda soyayya mai tsawo ke haɗa jarumin aure da matan nasa, amma ba a daɗewa sai labarin rabuwarsu ya sake bayyana. Idan muka koma kan rabuwar da ta faru kwanan nan, ɓangarorin biyu sun bayyana cewa matsalar genotype ce ta jawo rabuwar. Sai dai bayan wannan bayani ya bazu a kafafen sada zumunta, mutane da dama sun nuna rashin gamsuwarsu. Wasu suna cewa a zamanin yau da wuya a yi aure ba tare da an yi gwaje-gwajen da suka dace ba, don haka suka fara tambayar yadda batun rashin dacewar genotype zai kasance dalilin rabuwar auren bayan an riga an shirya komai. Wasu kuma suka ce idan aka yi la'akari da yadda Adam A. Zango ya waye da kuma irin rayuwar da yake ciki, da wuya a ce bai san blood group ɗinsa ba. Haka ita ma ɓangaren tsohuwar matar tasa Maimuna. Wannan ne ya sa wasu mutanen da dama suka fara ƙoƙarin neman wani bayani daban da wanda aka fara bayarwa. Daga baya kuma aka samu wasu bayanai daga wasu majiyoyi da ke kusa da ɓangaren matar, inda suka yi ikirarin cewa tsohuwar matar Maimunatu ta fuskanci matsin lamba ne daga wasu daga cikin dangin jarumin, wanda daga baya ya kai ga rabuwar auren. Idan wannan bayani ya kasance gaskiya, to yana ƙara haifar da tambaya mai girma, domin idan dangin jarumin ne suka taka rawa wajen rabuwar wannan aure, shin hakan yana nufin su ma sun taka rawa a wajen wasu daga cikin rarrabuwar aurensa na baya? Amma kuma ba za a iya tabbatar da hakan ba, domin kowane aure yana da nasa dalili da abubuwan da suka shafi ɓangarorin guda biyu. A yanzu dai sabon labarin da ake yaɗawa na cewa an sake ɗaura wa Adam A. Zango aure.
A da gaske ne mai gida Adam A. Zango ya yi aure jiya Juma'a kenan. A Allah Ubangiji ya bayar da zaman lafiya. Allah Ubangiji ya tsone idan makiya. Allah ya sa wannan ita ce matarka ta ƙarshe a rayuwa. Allah ya sa ba rabuwa, kuma ita ce matarka har zuwa gidan aljanna. Muna fatan Allah Ubangiji ya baku zaman lafiya da zuri'a ɗayyiba. Muna fatan Allah ya baku zaman lafiya da zuri'a ɗayyiba.
To alhamdulillah, alhamdulillah, Adam A. Zango, muna maka congratulations, congratulations once again. Muna maka murna. Allah ya sa wannan aure da aka ƙara ɗaura maka, Allah ya sa shi ne har ƙarshen rayuwarka. Allah ya ba ku zaman lafiya. Allah ya sa shi ne aurenka na ƙarshe a duniya. Allah ya ba ku zaman lafiya. Muna maka murna, muna maka fatan alkhairi. Mu masoyanka ne a koda yaushe, ko da za ka yi aure dubu, mu masoyanka ne, muna maka kuma fatan alkhairi. Allah ya ba ku zaman lafiya, Allah ya ba ku zaman lafiya, Allah ya ba ku zuri'a ɗayyiba. Allah kuma ya sa ita ce mahaɗin rayuwarka, ita ce mahaɗin arzikinka, ita ce mahaɗin rufin asirinka duniya da lahira. Allah ya sa mutuwa ce za ta raba ku, albarkacin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Mune maka congratulations, mune maka kuma fatan alkhairi. Allah ya kau da fitina da bakin mutane. Allah ya kawar muku da shaiɗan a zamanku. Muna muku fatan alkhairi.